لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، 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 لبيك. يا راحلين إلى
Addu'a tana da tasiri kuma tana da amfani, kuma addu'a yana cikin manyan abubuwa da ya kamata mutum ya mai da hankali, musamman idan muka yi la'akari da ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani daga cikin ayoyi masu tarin yawa. Aya ta farko: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ta'ala ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, kuma ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, su imani da ni. Wal yastajibu li, Allah ya ce su amsa min nima ina kira su, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan sa shiryu. To wannan aya ta zaburar da mu cewa Allah ta'ala ya kusanto da mu zuwa gare shi ta hanyar neman mu yi addu'a kuma Allah zai amsa. Aya ta biyu: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala mahalicinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai ga barin bautata za su shiga wuta suna ƙasƙantattu. Wannan aya ma ta zaburar zuwa ga roƙon Allah. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wa yake amsa mai tsananin buƙata idan ya roƙe shi? Wa yake yaye bala'i? Shin akwai wani abin bauta da gaskiya ba Allah ba? To shine wannan aya biyu guda uku sun zaburar da mu, musamman waɗanda Allah ya azurta su da zuwa Makka da Madina. Akwai gurare a cikin aikin haji da umara waɗanda ake yin addu'a kuma Allah ya amsa. Guri na farko shine lokacin da alhaji yake ɗawafi daga arrukunul yamani zuwa alhajar aswad, za a ga addu'a ta canza. Ko me kake yi, in karatun Ƙur'ani kake yi, in tasbihi kake, in tahmidi kake, in kabbara kake yi, in karatun Ƙur'ani kake yi, in hailala kake yi, in salati kake yi, da ka zo arrukunul yamani, kafin ka ƙaro alhajar, ka ƙaraso alhajar aswad, addu'a ka sai ta canza, ka dinga cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ita wannan addu'a ita ce mafi girman addu'a, domin duk abin da zaka roƙa wannan addu'a ta haɗa da shi. Dama mai mutum yake so? Duniya mai kyau, lahira mai kyau. Dama daga duniya sai lahira, daga lahira sai duniya. To duniyan nan wani za ta yi masa kyau, wani ba za ta yi masa kyau ba. Lahira wani za ta yi masa kyau, wani ba za ta yi masa kyau ba. To tunda Allah ya kasa mutane kashi huɗu, wani zai samu duniya ya samu lahira, duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa ta yi kyau. Wani duniyarsa ba za ta yi kyau ba, lahirarsa ma ba za ta yi kyau ba. Wani duniyarsa za ta yi kyau, lahirarsa ba za ta yi kyau ba. Wani lahirarsa za ta yi kyau, duniyarsa ba za ta yi kyau ba. To sai Allah ta'ala ya ce mu roƙe shi duniya mai kyau, lahira mai kyau, kuma ya tsare mu azabar wuta. Kuma a cikin aikin haji wannan addu'a ta zo, kuma a cikin aikin hajjin ake karanta ta. To wannan guri malamai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya roƙi Allah ya bashi duniya mai kyau, ya bashi lahira mai kyau a wannan guri, kuma ya koya wa alhazai su haka, to lalle in mun zo wannan gurin mu dage da wannan addu'a ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, cewa mu Allah zai amsa mana. Sannan idan an gama dawafi, kaga kenan guraren zai kasance bakwai kenan, so bakwai zaka zagayo. To kowane zagayowa in kai wannan gurin wajen amsa addu'a ne. Bayan addu'a da kake ta yi, akwai sa ran duk inda kai addu'a Allah ya amsa, amma wannan guri ne na musamman da ake son kai. Sannan an gama dawafi, akwai gurin multazam tsakanin ƙofa da alhajar al-aswad, dan guri ne kankani. To gurin dai ana kokawa ne, amma mutum ya samu dama ya je zai iya jingina jikinsa a jikin Ka'aba da kumatunsa na dama da kumatunsa na hagu da kirjinsa da ɓangarensa na dama da na hagu, ya yi addu'a. Shi ma wannan guri ana sa ran in kai addu'a Allah ta'ala wato zai amsa maka. Guri na uku, lokacin da mutum ya kwankwaɗi ruwan Zamzam. Idan ka zo shan ruwan Zamzam, ka sha, ka riƙe da hannun dama, ka yi basmala, ka kuma sha abin nan. In ka sha ruwan Zamzam, ka zuba a jikinka, kuma ka sha kamar kofi biyu, ka cika cikinka sosai, ka kuma zuba a jikinka. To sai ka yi addu'a, ka ce Allah, ina tawassali, ina roƙonka, ina maka magiya da sunanka masu gina sifofinka maɗaukaka, yadda na sha ruwan Zamzam ɗin nan, Na ji na ƙoshi, na ji daɗi a raina. To Allah ka cika zuciyata da imani, ka yaye min ciwuka, ka yaye min damuwa, ka yaye min baƙin ciki, ka yaye min baƙin ciki. Allah ka biya buƙata ta duniya da lahira. An ce akwai malamin da ya yi wannan da nufin Allah ya bashi ilimi, kuma ya bashi ilimin. Akwai wanda ya ce, Allah, yadda na ƙoshi ɗin nan, ka tsare ni ka shirya alkiyama. Wani ya ce, Allah ka bani lafiyar jiki. Wani ya ce, Allah ka yaye min damuwa. Duk addu'ar da kai a gurin nan, ana sa rai Allah ta'ala zai amsa, saboda wannan wato koyi da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wannan ruwa na Zamzam mai albarka da ka sha. Sannan guri na uku lokacin ko na huɗu, lokacin da mutum ya hau dutsen Safa. Shi ma kaga waɗannan guraren sun zama guda bakwai kenan gurin da ake amsa addu'a. In ka hau dutsen Safa, sai ka wayo ka tsaya ka kalli Ka'aba, sai ka ɗaga hannunka sama, kai wa Allah magiya, ka ce: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahdahu. Ka yi ta wannan addu'a, ka maimaita ta sau uku, ka gaya wa Allah bukatunka. To wannan shi ma guraren kan Safa da kan Marwa yana cikin gurare wato guda biyu kenan wanda ake amsa addu'a. An haɗa ya zama ga lokacin ga tsakanin Alhajar Aswad da Arkunul Yamani, ga kuma Almultazam, ga wajen shan Zamzam, ga kan Safa, ga kan Marwa. An samu gurare guda biyar kenan da ake amsa addu'a idan mutum wato ya yi addu'a. Sannan guri na shida shine Arfa. Filin Arfa ɗin nan shi yasa ma ake yin azahar da la'asar a lokacin azahar, domin a ba alhazai dama tun daga ƙarfe 1n nan ko 12:30 har zuwa kusan awa 5 zuwa faɗuwar rana. Guri ne da ake so mutum ya shagala, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi addu'a, ka yi salati, ka yi istighfari, duk abin da za ka yi, kama musamman dai yabo ga Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi abin da na faɗa da ni da annabawa a ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan dama muna yin ta kullun 100 da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi ta zaka samu lada 100, a kankare ma zunubi 100, a ɗauka ka daraja 100, a baka ladan wanda suka yanta bayi kamar guda 10, sannan a rana ba wanda ya fika a gurin Allah. To kuma gashi ka samu damar yin ta ba adadi ma. To ta yawa wani ya ce, to ni da nake da buƙatu, idan na ta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to ina na samu lokacin da na gaya wa Allah buƙatuna? Sai a ce dama abin da ake so ka ji kenan, wannan yaban da kake wa Allah shine buƙatar taka. Idan ka shagala da yaban Allah, baka gaya masa ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza ba, shi kuma dama Allah ta'ala ya san buƙatar taka. Kai ko maimakon ka shagala da gaya masa buƙata, sai ka shagala da yabo. Yaban nan da kake ta yi, to wannan shi ke nuna cewa buƙatar taka za ta biya, domin ma yaban da kake wa Allah ya ɗauke maka hankali, baka ma tsaya faɗin buƙatar ba. To kuma wannan yaban da kake wa Allah shine sirrin samun buƙatar taka, shine sirrin cin nasarar samun buƙatar taka. Shi yasa wasu malamai suke ganin kawai mutum ya ta yin la ilaha illallah ɗin nan, ba ma sai ya tsaya yana ta roƙo Allah ba ni kaza, ba ni kaza ba. Wannan kalmar da zaka yi wa Allah take da ita ta isa ta biya maka dukkan buƙatu. Wasu kuma suka ce an kai ka huta, sai kuma ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah buƙatu in kai ka huta, domin kana yin wato ibada guda biyu kenan: akwai athana, akwai kuma at-talab. Athana, ka yaba wa Allah, ka jinjina wa Allah, ka yi wa Allah kirari. At-talab kuma ka gaya wa Allah damuwarka da buƙatuwarka ta duniya da ta lahira. Wannan duk wanda ka yi a ciki babu matsala. Ko dai ka shagala kai ta faɗin la ilaha illallah din wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma ka dinga haɗawa da neman buƙatarka a gurin Allah ta'ala. To daga nan sai filin Muzdalifa. Muzdalifa, idan an baro Arfa, an yi magariba da isha a Muzdalifa, to nan ma ana da dama daga nan awannin da za su kai mutum har wayewar gari, mutum zai iya roƙon Allah buƙatunsa na duniya da buƙatunsa na lahira. In an yi asuba kafin a tafi jifa, ɗan lokacin nan da za a samu minti 30 zuwa 40 kafin rana ta, kafin gari ya waye ko gari ya sha, nan ma mutum zai iya kallon gabas, ya ɗaga hannu, ya ta gaya wa Allah buƙatu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ana sa ran Allah zai biya maka buƙata a wannan gurin. To idan kuma sannan sai lokacin da aka ranar jifa ta biyu da ta uku da ta huɗu. Dama ranar jifan farko, tunda na ƙarshe ake jefa, wucewa ake yi. To amma a ranar jifa da ake jefa ukun nan, in ka jefa ɗaya, To za ka tsaya kai addu'a. In ka jefa na biyu, za ka tsaya kai addu'a. In ka jefa na uku, za ka wuce. Ka jefa tsakonkwani guda bakwai, sai ka tsaya kai addu'a. In ka sake jefa bakwai, sai ka yi addu'a. In ka jefi na ƙarshe, sai ka wuce. Waɗannan kwanaki 2 ko 3 haka za ka yi ta yi. Kaga kana da wuraren yin addu'a kenan har sau wato uku kenan, har sau uku, sau uku. Kaga kana da lokacin da za ka tsaya kai addu'a a gurin jifa har guda shida. To wannan damar da ka samu, ka kai wasa da ita, dan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe a gurin yana addu'a. Kaga ya nuna guri ne da ake amsa addu'a. Sannan mutum yana da ikhlasi duk inda ya roki Allah. Wajen sallolinka na farilla, duk lokaci ne na roƙon Allah. Lokacin da kake ɗawafi, lokaci ne na roƙon Allah. Lokacin da ka gama addu'o'inka, lokacin da ka taho masallaci, a ko ina aka sauke ka, ka yi ƙoƙari ka dinga samun salloli a masallaci mai alfarma, domin lada 100,000 za a baka, kamar ladan shekara 55 da wata 6 da kwana 20 a kowace sallah, abin da za ka samu kenan. To kaga mutum ba zai wasa da wannan ba. Amma wanda suke da tsofaffi ko da marasa lafiya ko kuma saboda rana, mutum zai iya keɓance asuba, ya dinga zuwa asuba, ya kuma dinga zuwa magariba da isha. In ya so azahar da la'asar sai ya dinga a masallacin unguwar da aka sauke su idan gurin yana da nisa, domin duk cikin harami yana da wannan alfarmar. Sai dai alfarmar tafi ƙarfi ne, tafi girma ne, tafi daraja ne mutum ya taho harami. To muna fata Allah ya amsa mana bukatunmu. Kuma kada a manta wajen yin addu'an nan, ka sa kanka da farko, kai wa kan duk abin da kake so Allah ya maka na duniya da lahira, ka gaya wa Allah. Sannan ka sa iyayenka, ka sa 'ya'yanka kana da 'ya'ya, ka sa matanka, ka sa al'ummar musulmi, ka sa ƙasarka. A ƙasar nan tamu ta Najeriya, kai mata addu'a akan Allah ya gyara mana tattalin arziki, Allah ya gyara mana tsaro, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ba mu ikon cin moriya arziki da wadatan da Allah ya mana, ya inganta imaninmu, ya inganta ƙasarmu, ya inganta zaman lafiyarmu, ya yi wa ƙasarmu albarka, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini, ya haɗa kanmu, ya kawar da fitintunu da tashin hankali da rigingimu, ko na ƙabilanci ko na addini ko na siyasa, a sa a zauna lafiya, a ci gaba da cin moriyar arzikin da Allah ya bayar tare da bauta masa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Muna fata Allah ya wa alhazanmu gamdakatar su yi aikin haji karɓaɓɓe, kuma Allah ya sa a yi lafiya a dawo lafiya cikin nasara. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum.